Manufa ta biyu, ragargaza tsarin tsaron Afirka da kuma shuɗar da 'yancin sojojin ƙasashenta. A cikin manufofin da Turawa suka fitar domin dakatar da Afirka daga zama mai ƙarfin iko da faɗa a ji a duniya, sannan daga kasancewa mai cin gashin kanta. A wancan zama da suka gudanar, mai magana a cikinsu ya ci gaba da cewa, ku gamsar da waɗannan baƙaƙen mutane cewa ba za su iya magance matsalolinsu da kansu ba. Ku cusa musu tunanin cewa dole su dinga neman taimako daga ƙasashen waje a koda yaushe. Ku gurgunta ƙarfin sojojinsu, ku raunata rundunoninsu, ku hana su kafa masana'antun ƙera makamai gaba ɗaya, ku riƙa sayar musu da makamai don su yaƙi junansu, amma kada ku taɓa ba su damar ƙera fasahohin zamani ko tsarin kare kai na nukiliya. Idan sun yi yunƙuri, ku tuhume su da barazana ga ɗorewar zaman lafiyar duniya. Ku dawwamar da su cikin buƙatar sojojin agajin tabbatar da zaman lafiya na ƙasashen mu a koda yaushe, kuma ku ƙaƙaba masu ɗabi'ar neman shawarwarin tsaro duk daga ƙasashen mu. Ku kafa sansanonin sojojinku a ƙasashen su. Ku tabbatar koyaushe sun kasance cikin haɗari kuma masu rauni ga farmaki, juyin mulki da mamaya daga ƙasashenmu. Ku kafa sansanin sojojinku a duk wani yanki nasu da ke cikin tashin hankali ko matsalar tsaro. Ku nuna musu kun zo taimakon su ne, amma ku bar sojojinsu su dinga mutuwa a fagen daga, yayin da sojojinmu kuma suke sarrafa sararin samaniyarsu. Ku tabbatar suna dogaro da bayanan tauraron ɗan adam ɗin da ba su da iko da shi. Ku bar su su dinga yin hayar duk wani kayan kariya na tsaro, amma kada ku bar su su mallake shi. Ku koyar da su aro, amma kada ku horar da su samun ƙarfi. Idan sun fara ƙoƙarin ƙera makamai, ku sanya masu takunkumi. Idan sun gina tauraron ɗan adam, ku tuhume su da leƙen asiri. Idan kuma sojojinku suka ci zarafinsu a ƙarƙashin tutar Majalisar Ɗinkin Duniya, to ku share rahotannin. Wannan shine abin da Turawa suka shirya wa wannan nahiya tamu ta Afirka, kuma shine kashi na biyu na bidiyon. Kashi na uku ma na nan tafi. Kada ku manta ku yi following backup account ina da na mentioning a rubutun da ke ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika ne tagging ɗinsa a rubutun barka da zuwa da ke saman wannan shafi. Tabbas shi ma yana da matukar mahimmanci a ce kun yi following, domin nan ba da jimawa ba za mu fara ɗora manyan bidiyoyi a kansa, irin waɗanda kowanne yare zai iya fahimtar saƙon da muke son isar masa akan Afirka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi liking, sannan ku yi sharing. Haka zalika ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.